To, madalla, sannunmu da ƙoƙari a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda har yanzu dai muna labarin mai suna biyu mai hawa biyu kenan a ɗanyen gwal, ‘yar gwal. Eh, har yanzu dai muna kan labarin ta inda muke tsaka da labari na mijinta na biyar ko? ‘Yar gwal, wanda kuma take ba mu labari inda muka ji ban da wacce rigingimu da aka yi bayan an dawo kin yi kin yi ya sauwaƙe miki abu ya gagara, kika je wajen mai shari'a aka kuma kirawo waliyinsa, waliyin nasu ya zo suka shiga aka yi magana aka yi magana, daga baya kuma sai aka fito sai aka kira ki ko? To da aka kira ki me aka ci gaba da tattaunawa a nan gurin?
Bayan an kira ni, yanzu na gaya miki da mai shari'a yake tambaya ta me yi korafi na, nace ina neman taimakon shari'a ne da ta kawo ƙarshen zamana da wani kenan, kamar yadda na miki bayani a baya. Sai mai shari'a lokacin yake ce mini to ai shi mijin nan naki bai san ana ƙararsa ba ma, kamar yadda waliyinsa ya faɗa, ga shi ga lauyansa, tunda da ya tashi zuwa har da lauya ya zo tashin farko.
To shi waliyin?
Shi waliyin nasa. Shikenan sai na ce ranka ya daɗe, ya san ana ƙararsa. Sai ce a to ai kin ga ya ce mijin nan naki baya garin nan ba kuma ya can garin nasu kenan, yana garin da yake aiki. Ya ce rabansa da shi ma ya fi wata nawa, ya faɗi adadin wasu watanni, abin da na san ni ba haka ba ne.
Haka.
Sai ca ne ranka daɗe gaskiya ya san ana ƙararsa. Sai ca to me ya hujjarki da zaki ce ya san ana ƙararsa? Na ce dalili na shine tun daga lokacin da ya samu labarin ana neman sa ko kuma an kawo shi gaban ku, ai yana ta turo min da saƙonni. Yana min maganganu ko koyo da safe ma ya turo min da saƙon cewar na yi na gama, daga ƙarshe zan ga abin da zai wakana a shari'ar ma ina wahalar da kaina ne. Ni azanci na idan ya ce min yana ina, na shaidar saƙonnin duk sai in nuna masa rututu. Sai ce min yayi wai a'a ai ba haka ba ne ba, wannan ya tabbatar ma cewar kina son mijinki kina tare da shi tunda har ya iya miki rubutu ki karanta. Sai na ce an mai kira mai shari'a ai ni ba ansa nake bashi ba ma. Sai kawai ya ce a'a ai kawai kina tare da shi don haka ke zaki nemo abinsa. Kai yalla bai an na sallame ka kai da lauyanka.
To
Sai kwana ji raina yayi min wani iri. Nan suka tashi suka tafi har da dan murmushin su, kin ga ai kamar irin baka ka samu feluwa a wannan kenan.
Ba ka samu.
Yawwa. Shikenan sai na dan yi shiru a wurin, sai ce ki tashi ki je ki samu rijistara a miki rubutu ki ɗauki nauyin da za a kai masa wancan gari a nemo shi ya zo. Sai na ce to, sai na taso ina matsin ido na hakan nan, yan uwana suka ganni suka ce min me ya faru, na ce kunji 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 kawai dai. Sai na tafi wurin shi wannan rijistara na je na gaya masa, sai ya dan gyaɗa kai haka ya ce to ba damuwa, to yanzu kai kukan nan da kike yi nauyin da za a ɗauka ne na tafiya a je a kai baki da shi ko yaya? Na ce to ko ina da shi ma dai tsoro nake ji kar a je a wahalar da wanda zai kai ɗin. Su ce a babu damuwa, za a yi rubutu za a aika ofis ɗinsu na can da garin da yake aiki a ce ana neman shi. Sai na ce to. Muka dawo gida na gaya mahaifiyata, nan dai aka ɗan samu sauƙi, akwai wani ɗan uwanmu shi ma zai tafi garin. Kawai so sai aka samu, kin ga an ɗan samu sauƙi. Na cewa shi wanda aka ba saƙon takardar kawai dai na bashi abin da ya dace, ya ce wai zai bar wa iyalinsa da kuɗin motar dawowa da abin da zai ci. Nan na ja da baya na haɗa wasu kuɗaɗe na bashi, na ce to amma ka doko sammako ka zo daidai guri kaza, akwai ɗan uwana zai tafi da kai wannan gari, kaga an samu sauƙi a tafiya.
Gaskiya.
Ya ce to shikenan. Nan fa da ya je suka je ya kai shi, to tunda dai ya dan manyanta haka ma kar ma ya sha wahala, nan dai gaga gaga aka je aka samu aka je office ɗin su. Shi wanda ya kai saƙon ma da farko ce min ya ai an ce ma da ba a nan yake aiki ba.
To.
Ya ce sai daga ƙarshe ne aka kira shi aka kuma karɓa aka kuma duddubawa, sai aka ce to shikenan. Sai ya kamo hanya bai kwana a garin ba ya juyo. Ya dawo. Shikenan to ranar da aka sa za mu je gaban mai shari'a muna zuwa ta Asma'u kawai sai aka kira ni ɗakin. Da ba ni ba a kira na nan inda ake wa kowa shari'a, cikin dai ɗaki na alƙali aka leƙo aka kira ni. Sai alƙali ya ce mini to yau kin ga kuma saƙon da aka aiko daga can ma'aikatar suwana da ke gari kaza, an tura shi wani aiki na daban, sai bayan wata 3 zai dawo.
Sai na ce ranka ya daɗe, wallahi wannan shiri ne, wallahi ba haka ba ne, ni na tabbatar yana nan. Sai ce to ai kin ga mu ba za mu tabbatar yana nan ko baya nan ba tun da gashi a rubuce aka kawo abu.
Eh.
Amma abin da zan ce miki shine ki je gida ki jira wannan lokacin ya cika.
Haka.
In Allah ya kai mu lokacin ni kuma ki zo, zan san matakin da zan ɗauka a kai. Sai na yi godiya na ce to, na kamo hanya na taho gida nake gaya wa mama na ta to ba kuma Allah zai taimake ki. To shine a lokacin sai mahaifiyarsa da daddare ta kira ni, mahaifiyar mai gidana.
Haka.
Bashin na ga kiran wayarta na ɗaga muka gaisa sai take ce min wace sai kuma kika ɗauki wani kika maka shi kotu? Sai na ce eh. Wallahi da yayi miki me? Na ce ni dai kawai da yayi min abin da kika san ya faru ina neman kawai ba zan ƙara zama da shi ba ne. Amma wallahi baki wa kanki adalci ba. Wace zaki duba? Wacce mata ta shi kenan ita da ta tafi gida kin ga an yi haka? Ai ko a ƙauye ma an daina wannan abin da kika yi zuwa aje aka yi ƙara wa miji kotu. Na ce a'a, su sai dai in su ba su san kansu ba, amma ni na san kaina don haka na nemi taimako, ai ba wani laifi ba ne. Ai ko zaki kwama. In ji fa uwar.
In ji ita uwar?
Eh, ai ko zaki koma wani baya yin saki.
Eh.
Sai na ce sauran da ya sassaka wani ne ya sakar masa su? Ai ko in Allah ya yarda tunda ba tare aka haife mu ba sai ya sake ni. Na ku kashe waya.
Kika ce.
Eh, na ku kashe waya ta na rabu da ita. Shikenan bayan nan ga miki sai ci gaban sakonnin sa haka ta sa hakan nan ya riƙa yin ta irin yana zaki gani ne daga ƙarshe Eh wallahi sai an kori ƙarar an yi wa yana dai faɗin maganganu.
To.
Kin san Allah ta Asma'u ai nuna masa ma ina gani. Ai to ai shi alamar duka ba mutum ansa shine kana ganin saƙon sa ko to kira dai ya san dama ba zan daga kiransa ba, amma duk saƙonni da kika sani ta WhatsApp ko kuma text message yana turawa.
Biki eh. Shine ka gani.
Ban haɗiɗiye na ta jiran har Allah ya kai mu wannan lokaci. Wata 3 ta cika. Na kama hanya muka tafi. Da muka tafi mun je ga muna zuwa ta Asma'u kafin ma mu kai sai da na azumi a hanya.
Can mana Inna lillahi
A yi wallahi za mu je kotu kawai in gaya miki ta Asma'u wani mai mota da ya toho ya daki adai da tsawon mu lulu lulu ya zubar da mu can a gefe. Nan masu ma'aikatan bakin titi suka zo suka sa mu a gaba suna a tattara mu a kai ni asibiti. Ni ca nake ni kalau nake, ni ban samu wata damuwa ba. Ga wuya na dai yana ciwo a lokacin wallahi, amma wani a cikin ma'aikata na titi ca yake ba za ki san baki da lafiya ba sai nan gaba, don haka ba za mu sake shi ba sai an kai ki asibiti. To ni kuma tsofaffin da ya ɗauko a mota, tunda motar ƙaramin mota ce, yana cewa garin zai bari a tausaya masa dan Allah dan Annabi tunda ba abin da ya faru zai salame a daidai tsawon tunda ni na ce kalau nake. Tunda dama ni da kanwata muka tafi lokacin. Na ce a ƙyale shi ya tafi, amma Allah haka suka riƙe shi su ma da ke yan uwan ɗayan ne. Sai da muka je asibiti. Muna zuwa ku asibiti na ja tun ga a bakin ƙofar asibiti na ce mai a daidai sau ka tsaya ku yi maganar da za ku yi ya sallame ka abin da ya maka ta'adi, amma ni ba abin da ya same ni. Saboda ni hankali na ya karkata in je can in ji me ya kamata a me za a ce mini Eh, a gaban kotu.
A can. Kotu.
Eh, to nan dai aka gama mai adida sauwa ya aka sallame shi aka daɗa babba na haƙuri, tsofaffin da suka ta samun albarka na ce na gode muka dawo. Na zo nan kotu ai da na dawo kawai sai ranar sai mai shari'a ya to gashi kuma bai zo ba yau din ranar. Sai na ce eh, sai ta to kin ga ki dawo gobe.
In ji mai shari'a.
Eh, sai na ce to Allah ya kai mu washe gari kawai sai muka tafi da yayana. Lokacin yana nan sai ta ke mu je dai kawai da muka je sai yake cewa muka je ɗakin. Muka same shi ɗakin mai shari'a sai yake cewa bayan an mun kai gaisuwa sai yake cewa ranka ya daɗe a tausaya yarinyar nan ga abubuwan da mutumin nan ya ce kuma jiya ne ranar zuwan. Allah ya taimake ka a duba ta a kuma duba ta kawai sai ta yi kaga mata fa yanzu in daɗi ya musu yawa sai su kwaso jiki bibi bibi su zo a raba a kashe musu aure.
In ji mai shari'a?
Eh, in ji mai shari'ar. Don haka mijinta fa yana son ta ko ta koma ɗakin ta ta zauna ko kuma duk kotun da kuke so ku zaɓa in sauya muku kotu.
To.
Kawai sai na shiru wallahi ni dai da na tsanyare da kuka to saboda na ga kamar abu a'a ta kamar akwai manufa a abin tun da yadda na samu labari.
Na tsanyare wata jaririya. Wani tsanyare.
Kawai ni dai wana dai Tsaya ki ji, ai kin san idan za a canja maka kotu ba haka zanzagarya ka za ka tafi ba.
Ya kika samu labari?
A kotun baya sai an haɗa ka da wanda zai maka iso zuwa wancan kotun.
Na gane. A waccan To.
Eh. To haka da aka samu ya ce a kira masa wani daga cikin ma'aikatan kotu. Aka kira masa wani sai ce ai ba shi ba waye wanda ya kai sammaci gari kaza.
Eh.
Sai aka nemo shi sai ce to saboda haka za a tura ku kotu kaza ka je na yi transfer din. Kin gane an ta Asma'u kawai sai ya haɗa mu da wannan dattijo muka fito yayin namu ya kwashe mu a mota har shi ma sun yana dan gyaɗa kai haka yana nuna abin bai masa daɗi ba kuma baki san ba an ta Asma'u na rage miki zance.
To.
Ranar da na zo zuwan farko din Sai da ya ce mini ke kanwata ce. To dan wai ihsani dai am ce miki zance da na zo na samu mamana na ce kin ji kin ji kin ji, ta Allah wallahi haka aka haɗa kankare da na doki an ta sama kwai kirat biyu ce ne na gaya miki wannan.
Na gane, To.
Wannan gana mazgo baka su abarba da lemo da tarkace makil.
Eh?
Eh. An ta Asma'u haka na koma kotu a ranar ban bari an tashi ba tunda ya ma tashi daga shari'a yana ɗakin sa, haka na kuma komawa. Na Ne eh wallahi na nemi shi wannan wanda na ce ya kake ganin za a yin.
Kika ce?
Na ce masa ka ga da abin da na tafi na kuma da ya ce amma kin yi ƙoƙari na ne unguwa ku ne, na ce unguwa kaza. Kawai su ce to shikenan ya min iso aka je aka kai ya ta zumduma mun godiya.
Mi shari'a.
Eh billahi lazi ashe washe gari zai gaya min wannan maganar. To ai shine a washe garin muka taho da yayana. Kin fahimci zancen?
Eh, aka canja kotu.
Aka canja mana kotun muka taho. To shi kansa wanda zai mana rakiyar da ya ga kukan ya karewa ya ce ki ya haƙuri, wannan shari'a take akwai manufa a ciki.
In ji kansa ɗan
Eh, in ji shi kansa ɗan rakiya ya ce mijin naki ai na san shi ba shine mai mota kala kaza mai kaza kaza ba. Na ce eh, sai ce to ai ya zo ma.
Kaddara ko ganganci.
Kin ga ya zo ya riga ni zuwa kenan, ina tunanin ko ni dai an yi nufin wahalar da ni Asma'u, eh, tunda ya faɗa nan ne mana iso ya raka mu har kotun da aka canja mu.
Tunda dai ya ce gashi.
Ya je aka ba da kwafin shari'a, mai shari'a na wannan sabuwar kotu ya duba. Sai ya ce to me yasa da aka zo wannan gabar gashi dai abubuwa din alamar wahalarwa ba a ya ɗau mataki ba.
In ji wannan mai shari'a na biyu.
Wannan na biyu sai ce ne wallahi ranka daɗe ni ban sani ba. Sai ce to ba wani abu, Allah ya shige wani gaba. Na ce amin. Sai ce to yanzu a kira masa wani, aka je aka kira masa wani, ya ce to a je a yi rubutu. Ya ce amma fa kin san sai kin kuma ɗaukan nauyin wanda zai kuma nausa wannan gari.
Ya kai wannan.
Ya je ya kai sammaci kashi na biyu. Wallahi anta Asma'u haka na zo shi ma nan na kuma haɗo kan kare da na doki na kuma ba da naira 20,000. Na ce aje na bashi shi wanda zai kai saƙon kenan. Da ya je to ina ga da aka kuma zuwa sun ga sabuwar takarda ba na kotun baya ba ne a can ma'aikatar tasu. Kawai sai suka ce a ba da namba ta. Sai shi wannan masinja dama yana da namba ta sai ya ba su, sai aka kira ni. Ke ce wace wace? Na ce i. Matar wane? Na ce eh. Me yasa da abu ya faru ke da shi baki neme mu na gaba gaba da shi kin kawo shi gare mu ba? Ake neman shi a wurin hukuma. Sai na ce eh haka ne, amma ai duk abubuwan da yake yi na taɓa mai ma barazanar zan kai shi gurin na gaba gaba. Ya ce min sai na dawo. Sai ce kin san ana yi ko ba a yi? In ji wanda muke magana da shi. Na ce na san ba ni na san ana yi. Amma wannan abin gani nake kamar ya fi ƙarfin ku. Tunda dai ni gaskiya bana buƙatar ci gaba da zama da shi, shi isa na nemi ku kuma na san ba za ku iya raba aure na da shi ba. Shi isa na zo na bi wannan layin. To yanzu dai muna son ki dawo garin nan, za a tura miki da kuɗin mota ki zo, muna son magana da ke. Sai na ce ni gaskiya ba zan fa zo ba fa, ba kuma zan dawo ba hannunsa gaba ɗaya. Nan dai suka gama rarrashin su suka ga babu alamar nasara suka ƙyale ni. Shikenan sai aka ce to a sai suka kuma dawo da shi ya kira ni ya ce wannan takardar fa wai sun ce wai akwai gyare-gyare da za a yi. Ba za su karɓa ba. An ta Asma'u. Zai taho yana tahowa ya taho shi ma a ranar ya juyo. Har wajen shi ma a ranar ya juyo bai kwana ba.
Shi ma a ranar?
10 na dare ta wuce sai ya kira ni ya ce min wai kuɗin nan fa wallahi ya ƙare tun da kin san na bar wa iyali na kaza na yi kaza na yi kaza. In ji na sun jafa shi ma na sabuwar kotun nan eh.
Shi ne kaiwa.
Dan Allah ki dan ƙara tura min wani abu yadda in na sauka a mota zan ƙarasa gida. Sai na ce masa in ka sauka ka ƙarasa gidan naka a ƙafa.
Kaddara ko ganganci.
To ai haushi ya ishe ni kai ga gashi buƙata bata biya ba an kuma dawo da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kin gane a da Sama'u kawai a washe gari bashin mun yi haka da shi kawai na kashe wayata kan ma ya ƙara kirana.
Shi wancan Subhanallah.
Eh shi wannan masinja. Washe gari kawai sai na tafi kotu. Ina zuwa nan na samu rajistara na ce masa ya za a yi in samu in ga alƙali in ji yadda za a yi. Sai ce to ba damuwa. Wallahi abin da ya yi mai shari'an nan ya burge ni Anta Asma'u, na shiga bai kai ga mun magana ba sai ga wani ya zo ya kawo masa ruwa. Zai ajiye kenan sai ce masa ya tsaya tsaya na me? Sai ce wai ai labai kawo maka ne. Sai ce ɗauke shi daga nan. Kai zaka bani ruwa ko ni zan baka ruwa? In ji mai shari'ar yadda ya burge ni wannan mutumin, Allah ya saka mai da alheri.
Wani ne ya kawo masa ruwa?
Eh wani ne ya kawo masa ruwa daban wai zai ajiye ni. Ina ga irin mu ne dai masu dan matsala sun zo gaban sa.
Kamun
Eh sai dan zo zai kama kafa da ruwa mai sanyi. Yana ajiye mai sai ce zo nan me wannan? Sai ce ruwa ne na kama kai labai. Ce ɗauki abanka ni zan baka ruwa ko kai zaka bani ruwa? Kar ka ƙara mini irin wannan. In ma ji kai wani ya ce ana kawo min kaza ana kawo min kaza, duk ran da kai kuskuren haka ko kuma na ji labari sai na ɗau mataki.
To.
Wallahi anta Asma'u haka mutumin nan ya faɗa. Kawai to sai yake ce mini kin ga yanzu wannan abin da aka kawo ki kwantar da hankalinki, bari in yi rubutu da sassan murya Su san rubutuna ne. Kuma kafin a bar wannan takardar daga Kano za a je cikin wani guri, shi ma a gurin akwai kotuna haka manya-manya, a yi cikakken rubutu shi ma a kai. Sannan kuma an je garin ma sai an nemi babbar kotu a garin, ita ma an kuma yin rubutu sannan kuma a kai can gaba ɗaya headquarter Hawa kan hawa.
a kanta, hawa kan hawa. To kaga dole
sun san abin da gaske ne. To Anta Asma'u, da aka tashi sai na fashe da kuka. Sai ce me kukan kuma za a min iya bakin ƙoƙari. Sai na ce ai kuɗin da zan kuma nema na mota, ya mai girma mai shari'a, a kuma tafiya a kai ne, wallahi ba ni da su. Sai ce min to shi kuma ai yanzu wa nake tunanin za a aika? Sai na ce akwai wani wanda na yi imanin zai tafi rana kaza, ko shi za a bawa. Sai ce to ai kar su kuma wahalar da ke, su ga cewar ba ma'aikacin kotu ba ne ya kai takarda, su zo su wahalar da mutane. Sai na ce ranka daɗe, a taimake ni dai. Sai ce to shi kenan, yana da wani a guri kaza, a guri kaza, kotu ba a nan a can garin. Ya ce zai sa a bincika, idan an kai takardar sai a neme shi a bashi shi, tunda ma'aikacin kotu ne na nan garin, shi ya je ya kai. Wallahi ta Asma'u, ya aka yi rubutu, ya sa hannu, sai ya bani. Ya ce yanzu ya za a yi? Nace tasha zan je in kai, tasha unguwar kaza. In na kai, shi kuma wancan din sai a bani nambar sa. In aka bani nambar sa ne masa bayani, kin dai fahimta, sai ya karɓa. Kin ga ai ya taimake ni. To haka aka yi. To shine fa da suka ga wannan rubutun, ya Allah ya annabi oho, su suka sani kawai. Ranar da aka sa za mu koma kotu, sai ga lauyoyi guda biyu. Shi bai samu zuwa ba.
Ba zai zo.
Ba zai zo ba, amma sai ga lauyoyi guda biyu.
Lauyoyinsa, eh.
Lauyoyinsa. Tashin farko Anta Asma'u, da suka fara lanƙwasa zance, suka fara lanƙwasa zance, ke kya ce suna tare da ni aka yi zaman auren nan.
Lauyoyin.
Lauyoyin. Na rasa ma me zan ce, ni ba lauya ba. Nan dai ni ban san me zan ce ba, tunda an ce me nake korafi.
amma Amma bayanin da suke badawa na gaskiya ne?
Ina fa na gaskiya ba, abin da ya shirya musu shi za su zo su faɗa don su wahalar da ni ba. Ai na gwaba musu magana ko da muka fito. Tunda ni ina tsaye, an ce me korafi na na yi akai. Kawai sai suka tashi su suka riƙa tsoko na su zancen. Nan dai aka ce suka da ƙarshe suka ce suna neman biko. Nan mai shari'a ya ce to shikenan, an ba mu nan da rana kaza, kin san dama ana yi. Wallahi da muka fito, Anta Asma'u, wai ɗayan ya ce ke wane fa yana son ki. Na ce ni kuma ba na son sa. Ni wallahi tallahi sai na ji tausayin kuma wannan ba sana'a bace, ku canja. Yanzu da kuka zo wurin nan kuna wannan maganar, dan Allah da Annabi, tare da ni da ku da shi aka yi zaman auren nan. Ba fa kwanan daga ni sai shi sai ubangijin al'arshi, amma kun zo kuna wannan zance. Ba ku san me ya mun ba fa, har ta kai ni na kashi wannan wurin. Nan dai suka riƙa rarrashin su, ni ko kaɗan na ja waɗanda muka tuwo da su muka kama hanya muka tafi gida. To shine da muka tafi, ranar da aka kuma komawa nan ma kun je, suka ce ba su je ba, bai samu dama ba, ba a bashi dama daga gurin aiki ba, bai dawo ba, bai suka kuma lankwasa zance. Nan ma na kuma fashewa da kuka saboda na ga alamar wahalar wa Anta Asma'u karke miki zance, sai da aka shekara Ɗaya, billahi lazi, sati biyu, sati uku, sati biyu, sati Eh, da su fa.
a wannan abu. Da wannan lauyoyin? Bai taɓa zuwa ba?
Bai taɓa zuwa ba. Sai dai wannan dai irin ɗan sayin na dariya a WhatsApp, irin alamar yana cin nasara. Irin to ya ci nasara ni ba kula shi zan ba, amma ya san ai abu ya ƙi zuwa ƙarshe. Har aka tafi, aka zo aka tafi wani hutu na ma'aikatan shari'a, ko in ce suka tafi yajin aiki. Kin gane Anta Asma'u, ina ta zaunan nan naka nai ta haƙuri, ina addu'a ta, mahaifiyata tana taya ni, tana kwantar min da hankali. Allah ya sa aka dawo. Da aka dawo muka kuma komawa, aka kuma ba da lokacin da za mu je.
A dai wajen wannan mai shari'a, wannan kotu.
A dai wannan kotu.
Shi wannan mai shari'a yana ta ƙoƙari.
Yana ta mun ƙoƙari wallahi, saboda wata ran ma in ya ga zan yi kuka sai ce min ba zai amfane ki ba kukan. Ya ce insha Allahu Allah zai baki nasara in dai akwai gaskiyar ki. To shine fa daga ƙarshe da Asma'u sai suke cewa wai to sai dai in masa aure, in masa aure. Mace mai kaza, mai kaza, mai kaza.
Kamar ya mace mai kaza, mai kaza.
Eh, me yanayi na, mai kaza, mai kaza, in masa aure.
In ji alƙali
Ina fa in ji mai shari'a.
In ji su lauyoyi.
Da suka dai ko shi ya shiryo musu su zo su faɗa haka, oho. Shikenan sai ya ce to ke fa kin ji, sai in ji shi mai shari'a, ke fa kin ji. Sai ce to Allah ya taimake ka, ina lokacin da zai aure ni shi ya nemo ni ya aure ni, ni yanzu in zan nema masa mace ai sai dai in nema masa uwar ƴaƴansa ta farko. Nan fa sai ya ce to ku kun ji. Nan ma suka kuma zantuttukan su, ni da ina tsaye wallahi saboda tsayuwa har sai da na roƙi alfarmar zan samu guri in zauna, ina da na ci kafata tana ciwo. Nan dai a nan ma saboda tsayuwa nan ma dai ba a samu nasara bai, suka kuma yin koke da roƙo da waye da waye, aka kuma ba mu lokaci mu kuma dawa. Lokaci na gaba na ma muka kuma da a lokacin ne ya ce musu abin nan in mai yiwuwa ne kun sani kar ku wahalar da yarinyar mutane, duk abin da za mu yi mu kalli Allah, in ji shi. Ya ce saboda haka ke ya kike ganin za a yi? To lokacin sai na samu wata idea, na ce ni Allah ya taimake ka zan fanshi kaina kawai.
Da me zaki fanshi kanki? Na ce zan mayar da masa da sadakinsa. Ku kun ji, sai suka ce za su shawarci wanda ake ƙara. To shine sai ba mu rana kaza mu dawo. Rana kazan kuwa kafin nan suka samu shi ya ba su namba ta, ya aka yi tunda ba su da namba ta. Suka yi ta kira na su ce wannan su ce wannan, na ce wallahi kari an bashi ta ranta bani. Ranar nan insha Allah eh mana to zancen da yake nan. Aka zo an ta Asma'u, Allah yana kai mu ranar. Na tafi da wannan kuɗi sadakin sa eh.
Da yawa ne sadakin?
Ba eh to rabin 100,000 ne.
50 ce kenan.
Eh, na tafi da wannan kuɗi. Ina zuwa wai su masu dabara. Shine sai aka ce wai ai ana zuwa ana kiran mu. To ya yafe mini sadaki in ji shi wanda nake ƙara, amma kotu sai ta mini saki ɗaya. Alƙali ya ce to ke kin ji an yafe miki ma kaza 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 irin abin nan na manya, sai na ce ni dai wallahi ya karɓi kuɗin sa. Kuma kotu ta min saki na har abada tsakanina ni da shi.
Ba ɗaya.
Sai ta ke an ji saurara in ji mai shari'a.
Shari'a, eh.
Ya ce ku kun ji. Nan fa suka kuma lallabe zance, aka kuma lallabe zance. Nace ni fa na taho da kuɗi na. Wallahi anta Asma'u da ya buɗe littafi yana ta buɗewa yana ta buɗawa, daga ƙarshe da mutumin nan ya burge ni kawai sai ya ɗago ya ce ina suke kuɗin. Na suka ce ga su, na fito da su na bawa wani ya miƙa aka irga kuɗin nan cis. Sai kwai wannan rubutu. Shi alƙali wani ya raba auren wace da wani daga yau kaza ga watan kaza, su je ta idda kafin ta sake sabon aure. In suna da ja sai su je su yi appeal ko? To shikenan kwanta Asma'u sai da na sujudu shukur. Billahi la saboda daɗi daga ranar na fara bacci na.
Subhanallah.
Billahi lazi anta Asma'u halin alami ne na fito hankali na a kwance. Ina iban su ina watsarwa.
Ma sauraro iyakacin wannan tattaunawa kenan da muka kawo muku a ƙarshen wannan shiri. Yanzu ya ake ciki, ana nan ana neman wani za a shiga daga ciki ko kuma dai sai an ƙara huta?
An ta Asma'u za a ɗan huta ɗin dai.
Yanzu ko wani ya zo ba ni labarin take.
An ta Asma'u ƙyale su kawai. Na ga miki fa a yanzu fa shi mijina na huɗu ai ya dawo ya kuma dawo, dan yanzu in ga miki in ke zo ma in ya min kyauta wai sai ce wace in dai miki kyauta da ba ki karɓa, na ce ai daɗin ina son ka, yanzu kuma fa na Ba na yi.
A yanzu ba ki yi. To ma sauraro ƙarshen labarin ɗanyen gwal kenan a wannan shiri na kaddara ko ganganci, mu haɗa a shiri na gaba.